الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, mai kaddara komi a lokacin da ya ga dama, da ya sake nuna mana wannan rana na Litinin, ba don komi ba sai don ci gaba da tafsirin Qur'ani mai girma da yake zuwa daga Masjidu Ibnu Taimiyya da ke gabar da Mega Station a wannan anguwa na Herwa Gana a garin Gombe a ƙasar Najeriya. Yau dai kwanan wata 19 ga watan biyu a kalandar Musulunci. Hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa garin Madina na da shekara a 1445, wanda ya daidai da 4 ga watan tara miladiyan haifuwar Annabi Isa ɗan Maryam in ya tabbata sunna shekara 2023. Wannan dai shine kaset namu na 177. Kaset na nawa? 177. Kuma muna nan a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imran, Suratun Nisa'i, wanda in kana riƙe da Ƙur'ani mai shafi-shafi za mu tashi a shafin wallahu yuridu an yatuba alaikum, kuma za mu tashi kan aya ne ta 29, ko in ce da mu a kanta muka tsaya wancan sati, inda Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم، ولا تقتلوا أنفسكم، إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا.
Haka.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Na'am. Kafin mu fara fassara wannan ayoyi, muna so mu miƙa jinjina da godiya ga gwamnan garinmu Alhaji Inuwa Yahaya saboda hoɓɓasawa da ya yi na wani abu dangane da rufe gidaje da aka yi na batsa a wannan gari. Lallai mu gane cewa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin Sahih Muslim, dama annabi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadi. Duk wanda ya ga ana wani munkari ya kawar da shi da hannunsa. Yanzu abin da gwamna yayi, in za a yi wa'azin duniya a Gombe ba za a daina shi ba. Haka ne?
Amma shi ɗaya yau ya ce duk wani gidan batsa a Gombe, gidan gala, gidan rawa, gidan iskanci, gidan fasikanci, gidan zinace-zinace, a rufe gidajen. Alhaji Rabiu, kwamandan Hisba, ya je har shago ya kawo min takardar da gwamna ya bashi, yana daga cikin wanda za su yi wannan aiki. Da haka muna addu'an Allah ya taimake su, ya tallafa musu wajen gudanar da wannan aiki. Kuma ku rubuta ku ajiye, alaman arziki da zaman lafiya tun daga ranar zai ci gaba da wanzuwa a garin Gombe. Alkawarin Allah ne. Wallahi abubuwa da yawa da suke faruwa sabo ke haddasar da su. Na biyu kuma ka rubuta ka ajiye, da izinin Allah bana sai an samu amfanin da ba a taɓa samun shi ba a garin Gombe, saboda fasadi yana hana amfani yin kyawu. Kuma zaman lafiya ta inda ba a tsammani Allah zai ta tabbatar da shi a wannan gari. Da haka muna jinjina ga gwamna, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya iyar masa inda ba zai iya ba. Duk abubuwan da ya saka a gaba na alkhairi, Allah ya cimma masa wannan buri da ya saka a gaba. Su kuma masu irin wannan abubuwa, in masu shiryuwa ne Allah ya shirye su, in ba masu shiryuwa ba ne kuma Allah ya raba mu da su a garin mu muka. Kamar yadda muka ji wancan sati kan cewa harkan kasuwanci da ka gan shi yana da tsari. Akwai cikin koda nan Bulugul a Bugotul Muslim akwai Kitabul Buyu, an gane? Yawa, littafin yadda maka bayani yadda za ka yi kasuwanci ka samu riba ka yi waye. A nan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la ta'akulu amwalakum, kada ku ci dukiyoyinku, bainakum, a tsakaninku, bil batil, ta hanyar ƙarya, illa sai dai an takuna tijaratan, wani kasuwanci ne, an taradin minkum, wanda kuka yarjejeniya tsakaninku. Idan muka duba hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa albai'ani bil khiyara ma lan yatafarraqa. Masu kasuwanci guda biyu suna da zaɓi muddin ba su rabu ba. Na zo na sayi waya a wajen ka naira 50,000, an gane? Har na cire naira 50,000 na baka, ka bani waya, an gane? Kawai sai aka bugo min waya, ana bugo min waya, ina ɗagawa sai aka ce ai uwar gida ta aihu. Zan iya cewa malam ga kuɗin ka, bani wayata, an gane? Ina ba a rabu ba, to ya halatta. Amma idan har an rabu, ka juya baya juya baya, ba a ganin juna, ka ɓace ya ɓace ka dawo, to wannan kuma sai dai maka adalci kawai, an gane? Yau sannan idan abu second ne ba sabo ba, second new ko, idan za a saye shi ana ba da garanti, ba laifi. Ga wannan wayan na sai maka ta 20,000, amma na baka kwana 3, in tana da matsala ka dawo min da kayata, ya halatta, an gane? Ka san za ka iya sayan waya, mutum ya ce maka 3 days full charge, sai ga 3 hours run down battery, haka ne? To don haka sannan za a ga wasu in suka yi abu sukan kasa akwai bambanci tsakanin garanti da waranti. Me bambanci tsakanin garanti da waranti? Na idan aka ce maka amma baka garanti, an gane ko? Ana nuna maka cewa har iya adadin da aka baka abun nan ba zai ɓaci ba, an gane ko? Ba zai ɓaci ba. Waranti kuma in shekara 20 ne aka baka warrant, to in a shekara 20 ya ɓaci abun, za ka dawo da shi a baka sabo dal, an gane ko? Yes. Ko ta na'ura da na saya naira 500,000 ta ƙona sanyi da suwayewa, yanzu aka tana shagona, waranti take da shi na shekara 2. In ya ɓaci ko kamar kamfanin a baka sabo dal. To irin su firij suwaye ma suna da wani abu, an gane ko? To lalle a cikin wannan a harkan kasuwanci akwai shi. Allah da ya ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kayunanku. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qatala nafsahu bi hadidatin fa hadidatuhu bi yadihi. Duk wanda ya ɗauki wani ƙarfe ya kashe kansa saboda kuncin rayuwa, ko ka harbe kanka, ko ka yi hangin ɗin kanka, a ranar gobe kiyama in wuka ce za ka zo da wukan kana ta cikawa cikin ka ne ita.
Annabi ya ce idan guba ka ci za ka zo ka kana shan guban, idan rataye kanka kai za ka zo kana rataye kanka ne. Wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kayunanku. Yanzu a cikin kuncin rayuwar da ake na akwai mutane da yawa da suka yi hangin ɗin kansu, ko ba ka ba ne? Yanzu kana ganin kaman a Najeriya ne ake da irin wayannan matsalolin. Kwanakin baya a social media na ga wani a ƙasashen Larabawa, ina irin luxurious ɗin nan, wallahi sanda ya bari ta zo wucewa ko ya shiga ƙarƙashin ta ko mutane ta kashe, tsabar baƙin cikin rayuwa babu. To hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga ƙarshe Allah zai ce bawana ya yi gaggawan zuwa wajena, don haka jahannama ne sakamakon shi. Duk wanda ya kashe kansa jahannama zai tafi. An gane? Duk wanda ya kashe wani mumini shi ba jahannama ma zai tafi ba. Idan ka kashe kanka za ka tafi jahannama, idan ka kashe mumini kuma ba ma jahannama za ka tafi ba. Allah cewa man qatala mu'minan, sai ya ce muta'ammidan, kaga da gangan kenan. Yau mu'mine nawa aka kashe a Najeriya? Ba adadi. Akan kashe mumini ɗaya, ba mumini ba musulmi kaɗai, Allah zai iya jarraban ƙasa ko gari da bala'i na shekara 100. Shekara nawa? 100. Akan an kashe wanda ya ce Allah ɗaya ne, ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, wanda ya furta wannan kalman aka kashe shi da gangan, yankin nafin ne ko wani ne haka ko ɗan ta'adda ya kashe shi, sanadiyan kashe shi kaɗai Allah kan iya jarraban ƙasa da basifa da bala'i na shekara 100. Musulmai nawa aka kashe a Najeriya? Ba su da yawa ko ba su wuce mutum 7 ba. To ma ka giya min akwai ranar za a waye gari a Najeriya ba a kashe musulmi ba? Kuma har yanzu muna so mu fita daga cikin kuncin rayuwa. An ta ƙare. Yau muminai nawa aka kashe a Najeriya? Da yawa. Shi yasa ga ake cikin jarrabawa. Allah ka fidda mu. Ya Allah kada ka kama mu da abun da wawaye suke aikatawa a ƙasar nan. Ya Allah kada ka kama mu da abun da mugayen azzalumai suke aikata a wannan ƙasa. Allah yake cewa inna Allah lashi Allah kana bikum rahima. Allah ya kasance dangane da ku mu'minai Allah mai rahama ne. Sai Allah ya ce wa man yaf'al dalika, wannan dalikan ismul ishara ne da yake komawa udwanan wa zulma. An gane ko? Duk wanda ya yi harkan kasuwanci bisa a zalunci da ƙetare iyaka shine wa man yaf'al dalika udwanan wa zulma. An gane ko? Fa sawfa nuslihi nara. Allah ya ce da sanin za mu shigar da shi cikin wuta. Wace irin wuta ne? Innal ladina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara. Ya take? Kullama nabijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Allah ya ce innal ladina kafaru bi ayatina, wannan su kafirce ayoyinmu, sawfa nuslihim nara. Kamar yadda kaji a nan sawfa nuslihim nara, da sanu za mu shigar da su wuta. Kamar an tambayi Allah wani irin nau'in azaba ake musu, Allah ce kullama nabijat juluduhum, kowane rana idan julud jam ne na jild, idan fatocinsu ya ƙone sauran red tissue, sai a samo narkakken dalma a plaster red tissue, sannan a zo a samu su fata wanda bata kai ta jiya bata kai ta yau jin zafin wuta ba. Yanzu yau ba Monday ba, to fatan Talata ta fi ta Monday jin zafin wuta, fatan Laraba ta fi ta Talata. An gane ko? Na Alhamis ya fi na Laraba. Haka suke soft soft za a dinka yin su, suna ƙara jin zafin wuta. Kuma idan fatocin suka ƙone ma, kafin a saka wasu fata sai an yi plastan narkakken dalma. Tsabar tiririn wannan narkakken dalman duk zai tsotsar da ruwan jikinsu, za su ji ruwan da ba su taɓa ji ba. Shine wa in yastaghisu, idan suka nemi agaji a ba su abinci ko ruwa, Allah ya ce yughasu, za mu taimaka musu bima'in, da wani in ruwa, kal muhli yashwil wujuh. In suka ɗauko ruwan haka a kofi za su sha, tiririnsa zai soya fiskansu gaba ɗaya, in ji Allah, ya faɗa cikin ruwan. Soyan kwalta ɗin ko soyan dalma, wasu ma suka ce ai soyayyen ɗiwa ne ma, saboda inda Allah ya faɗa cikin suratul amma ya tasa'alun, soyayyen ɗiwa malam. A hakan za a musu tsawa a ce su shawa tsawon mala'ika malam. Ba kana jin idan aka yi tsawa ba kana ji aiko? Eh, ake cewa araduwa.
Wannan tsawon fa yakan iya tarwatsa transformer malam. In ya faɗo akan bishiya ya kaga yadda take karewa. To tsawon mala'ika ya fi wannan tsawon da kake ji. Zai masa tsawa ce sha, sai su sha, don ba mu ba ne. Insha Allahu da ku da kuke zanne a nan da duk wanda yake sauraron mu, insha Allahu ba zai sha wannan ruwan ɗiwon ba. Idan suka sha, daga maƙogoronsu kayan cikinsu zai fara ɓaɓɓallewa, irin su pharynx, larynx, esophagus, waye zo ya tsintsinka lungs, heart, liver, pancreas, spleen, gallbladder, an gane ko, liver, large intestine, small intestine, sannan ya fito ta dubura. In malami ne yana gudu yana jan kayan cikinsa a wutar jahannama yana ihu. Allah baya ka sa ba ma ciki. Don Allah, manzon Allah ya ce yu'ta bir rajuli yawmal qiyama. Ar-rajulu huna, za a zo da wani mutum a filin kiyama, shi kuma Allah ka sa ba ma ciki. Shi ne wanda zai tsaya ga mutane ya ce Allah ya ce a yi kaza, shi ba zai ba. Allah ya ce a bar kaza, shi zai je aikata. Malami kenan. Annabi ya ce za a zo da shi, fayulqa fin nar, za a jefa shi a cikin wuta. Fadandaliku aqta'u batnihi fayadurru kama yadurru himaru fi raha. Kayan cikinsa yana jan shi a cikin wuta, yana birgima, yana ihu. Duk azaban da 'yan wuta suke shafa za su iya su tambaye su ce masa, malam, ba kai ba ne a duniya kace mu bar kaza mu yi kaza ba, amma ya muka ganka a wuta haka kana shan azaba har yafi namu? Sai wannan malami ya ce ai ni in nace ku je ku yi abu ba na yi, in nace ku bar abu ni nakan je na aikata. Ya Allah ka sa ba mu ciki. Domin azaban malami a jahannama tafi na jahili. Azaban malami. To ka gani, Allah ya ce za a canza musu na sannan tamura nasa bilbirri kenan wa tansawna anfusakum wa antum tatlul kitab. Allah ya sa ba mu ciki. Sai Allah yake cewa wa kana dhalika ala Allah yasira. Wannan a wajen Allah al'amari ne mai sauƙi, domin shi kansa hisabi ma a wajen Allah a rabin yini ake yin sa na kowa. An gane ko? A rabin me yini, kafin da safe zuwa azhar kowa an masa hisabi. Dan wuta ya san shi dan wuta ne, dan aljanna ya san shi dan aljanna ne. Sai wani ya ce min to ya haka zai kasance? An gane ko? A wajen Allah wannan mai sauƙi ne. Yanzu bari baku wani misali guda ɗaya da zai kama hankalinka kafin mu je na gaba. Yanzu idan akwai list in mutane na state wanda za a musu salary, idan a banki ɗaya za a musu salary, in aka fodin a take mutane za su samu da yawa ko ba da yawa ba ne? To kuma kar ka je ga wannan. Shi Allah wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. An gane ko? Wuni ɗaya a lahira shine shekara 1000 na duniya. Sai an yi shekara 1000 a duniya sai a ce yini ɗayan lahira. To a lahira kafin ka ce haka da haka, ɗan wuta ya san ɗan wuta ne, ɗan aljanna ya san shi ɗan aljanna ne. Akwai kuma wasu bayin Allah, Allah ka sa muna ciki, su tsabar matsayinsu a filin kiyama ko ce masa azuminka nawa ba a yi, sallarka nawa ba a yi, tsabar darajarsu a wajen Allah. Amma Allah ya sa muna ciki. Aba Hurairah da rawaito hadisin a ɗaya ɓangaren sanda ya suma sau bakwai. Manzo Allah ya ce a filin kiyama akwai wasu mutane masu daraja mutum uku, kuma irin su ne exactly za a fara sa a wutar jahannama. Na farko hafizin Qur'ani, an gane. Na biyu wanda ya fita filin jihadi. Na uku wanda yake cire dukiyarsa fi sabilillahi. A kiyama in ka cire annabawa ba wanda ya kai wannan mutanen daraja. Da mun daga annabi sai mahaddacin Qur'ani a daraja. To amma kuma da su za a fara ƙonawa a kiyama. Me dalili? Za a kira yu'til hikmata man yasha. Al hikma huna al Qur'an ne. Allah ya ce wa man yu'tal hikma, duk wanda Allah ya bashi ya haddace Qur'ani faqad utiya khairan kathira. Allah ya bashi alkhairi da yawa. An gane ko? To darajar mahaddacin Qur'ani na da yawa, amma fa a kiyama Allah sai ya ce masa ka haddace Qur'ani nan don a ce maka kai hafizi ne, ka karanta Qur'ani nan don a ce ka iya karatu, don haka jahannama. Ka duba Magana da muke da yake so za mu yi magana a yanzu, wanda su fa tsabar darajar su na giya maka a filin kiyama su suke tambayan Allah, shine wanda ya mutu a filin jihadi. Duk wanda aka kashe shi a filin jihadi da takobi, an gane ko? Su tsabar darajar su ana ta yi wa mutane tambaya, wannan ya tafi aljanna, wannan ya tafi wuta. Su suna can a inuwar al'arshi akan kujeru na alfarma tare da iyayensu a zanne. Allah ya sa muna ciki. Sai su taso su sabo wajen Allah, su kalli Allah su ce fa ya rabbi wa ya maulana qad hasabta an-nas wa tarakna bi ghairi su'ali. Allah sai ya ce wa bi izzati wa bi jalalati la ajma'ukum musibatayn udkhulul janna la khawfun alaykum wa la antum tahzanun Allahumma ja'alna minhum. Su za su ce fa ya rabbi, ya Ubangijinmu, da girmamawa, qad hasabta an-nas, ya Allah ana taiwa mutane hisabi ko kuma an yi wa mutane hisabi, wa tarakna, ya Allah mu kuma ga muna an bar mu ba gairi su'ali, ba wani abun da aka tambaye mu. Sai Allah ya kalle su ya ce wa bi izzati wa bi jalalati, saboda isata da ɗaukakata, Allah ya ce la ajma'ukum musibatai, wallahi ba zan haɗa muku musiba biyu ba. A duniya ina za ka je ɗaukan karatu, daga ina kake ɗaukan karatu, ina za ka je taimakon al'umma, daga ina kake taimakon al'umma. An gane ko? Sai Allah ya ce ai ba zan haɗa maka musiba biyu ba. Yanzu ka duba wannan zama da ake sauraron Qur'ani, da kowa a nan ya san darajar da yake da shi a wajen Allah, da za ka iya zuwa ka zanna kana jiran tafsirin nan sama da awa 2, in an tashi sai ka share sama da awa 2 kana godiyar Allah da ya baka lafiya ka zo ka zanna ka saurari tafsirin Qur'ani malam. Amma shaidan ba zai barka ba. Daga time yayi kana dubawa saura minti nawa a tada sallah kawai, baka tuna darajar da kake samu. Sai Allah ya ce waɗannan, Allah ya sa muna ciki. Sai Allah ya ce udkhulul janna, ku je ku shiga aljanna kukan. Ka duba fa, daga tambayan su sai Allah ya ce ku je ku shiga aljanna kukan. Sai Allah ya kira mala'iku, kowane mutum ɗaya a cikin mu, don insha Allah mu ne. Sai Allah ya ce kowa ga mala'ika guda 70,000 ya maka fareti da escort har aljanna. Kana tafiya kafin ka isa a cikin ko littafi mai suna Janna. Kai jama'a mu nemi aljanna fa, wallahi ka nemi aljanna, duniyar na rudu ne. Manzo Allah ya ce akwai wata mata zira'in girmanta kamar halittar Annabi Adam ne. Tunda mala'iku sun yi fareti an kai ka aljanna, kafin ka isa reception din, ita matar Allah zai turo ta, ita za ta yi welcoming ɗinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tana tafiya, matan da suke gyara mata sirran jikinta ana mata kulliya da ado, mata 70 ne ita ma. Kai kuma mala'iku 70,000 sun rako kamala. Waye a gaba kenan? Kai ne oganta. Wannan matan aikinta in ji manzon Allah ko ta zo ta ce maka welcome. An gane ko? Welcome kawai malam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sutura a jikinta, sutura da ta saka don ka ji daɗi ka ganta, annabi ya ce riga kaɗai guda 70 ne a jikinta. Sahabbai suka tambaya annabi suka ce ya Rasulullah, ai kayan zai mata nauyi. Annabi ya ce in aka cire su aka naɗe su ba su kai allura nauyi ba. Allahu akbar. Ba mai maka wannan sai Allah. Kai ma kafin ka iso Allah ya maka wannan kwalliyan malam. Kana isowa ta iso, ga wasu kujeru daga Firdausi za a saukar da su daga sama irin tirisitan nan. Kana isowa ta iso ta zanna, ka zanna. In ba don an yi programming ɗinka ba, tana zama kana zama tana kallon ka, don ba a mutuwa aljanna, wala da ka mutu. Wallahi daɗi ne zai kashe ka kawai. Allah ka ba mu aljanna. Wuta bai yi ba malam. Don haka shi addinin musulunci addini ne mai sauƙi ga Allah ya sauƙa masa. To wacce wuta da muke ta magananta an dakatar da magananta daga nan tukunna yanzu kan Allah ya tsare mu da ita. Allah ya tsare mu da wuta.
Waye baya so ya shiga wuta? Waye ke so ya shiga aljanna? Na rantse da Allah, certificate ne daga annabi, ba ni na faɗa ba, wallahi annabi ne ya faɗa. Duk wanda yake so ya shiga aljanna, abubuwan suna nan sun kai 11, amma yau zan giya muku ɗaya. Jifa jifa mun samu lokaci za mu na faɗa. Na rantse annabi ne ya faɗa. Kuma yanzu yanzu za ka samu aljanna, ba sai an tashi an tafi wani waje ba, ba ya ka je ka kama kafan wani ba, ba ruwanka da kama kafan wani. Kuna so? Ko yanzu ka faɗa a zuciyanka. Manzo Allah ke cewa man sa'al jannata salasa marrat fa qalat al jannatu allahumma adkhilhu al janna, wa man istajara minan nar salasa marrat fa qalat an naru allahumma ajirhu minan nar. Yanzu ka faɗa, duk wanda ya ce ya Allah ba ni aljanna, ya Allah ba ni aljanna, ya Allah ba ni aljanna, aljannan ne da kanta za ta roƙa maka alfarma a baka ita. Haka wuta ma in ka faɗa, ka faɗa ko mu wuce. Allah ba mu ikon cin jarraba da duk Allah zai jarrabe mu da ita. To don haka shi Allah, inna Allah kana bikum rahima, Allah shi mai rahama ne dangane da ku mu mu'mine kenan, Allah ya sa muna ciki. Allah ya ce wa man yaf'al dhalika udwanan wa zulman fa sawfa nusihi nara wa kana dhalika ala Allah yasira. Wannan mai sauƙi ne a wajen Allah. Sai Allah ya ce kuma in tajtanibu, ka karanta arama, idan kun nisanci kaba'ira ma tunhauna anhu, kaba'irai waɗanda muka hane ku dangane da aikata su. Daga cikin kaba'irai da malamai suke irgowa akwai shan giya, akwai zina, akwai saba iyaye, an gane ko, akwai cin mutuncin makwabta, duk mutane ba su ɗauke shi wani abu ba, akwai tauye haƙƙin mudu wajen kasuwanci. Duk waɗannan suna daga cikin manya-manyan kaba'irai, an gane ko? Yawwa. Don haka a yanzu ba fata muke ba ko duk zunuban da ake aikatawa a zamanin baya har da wanda ba a san su ma a zamanin mu nan ana aikata su. Mun fahimta ko? Yawwa. Muna cin albarkacin jarirai ne fa da dabbobi. Yanzu akuyar gidanka da kake rainawa kana cin alfarmanta. Akuya ka ji tana me, to kana cin alfarmanta a gidanka wallahi. Don suna daga cikin abin da Allah ke dubawa lokaci in aka shiga kuncin rayuwa, Allah ya sauka mutanen rayuwa. Ta yi su ba alƙalami a kansu. Eh, ba alƙalami a kansu. Allah ke cewa nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare muku a kurakuran zunubanku, wa nudkilkum, za mu shigar da ku kuma mudkhalan, wani irin mashiga karima mai karamci. A ƙarƙashin wannan an samu hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce a aljanna wajen da za a ajiye bulalan da za ka doki dabbarka, doki ko jaki, bulala, ai kaga dai bulalan za a doki mutum duk rintsi ba za ta kai kaurin hannuna haka ba, ko za ta kai? To idan ka zo ka ajiye ta inda bulalan ta occupy, in ji annabi, iya wajen ya fi duniya da abin da ke cikinta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aljanna kenan, shine wani dukilkum mudkalan karima, za mu shigar da ku wani irin mashiga mai karamci. Ɗan uwa, Allah ne fa ya ce waje mai karamci. Wa ya faɗa? Allah. Shi yasa manzon Allah a hadisi yake cewa duk wanda ya shiga aljanna zai ga abin da idonsa bai taɓa gani ba, kunnensa zai ji abin da bai taɓa ji ba. An gane ko? Saboda aljanna idan aka fara describing maka ita, wato Qur'ani kansa da ya zo in briefly ya yi maganar aljanna bai feɗe komi dalla dalla ba. Ai kamar rikicin mata ne a Qur'ani. Qur'ani da ya zo ba feɗewa ya zalla ba, main main point ɗin ya ɗauka, sai ka shiga hadisi da banganun malamai kuma ka je ka samo sauran bayanan dalla dalla yanda yake. Ba ga da aka tashi kwanta maka matan aljanna sai aka ce maka me? Hurul ain, qasiratu tarf, lam yatmishunna insun qablahum wala jan, ka amsalil lu'lu'il maknun. Baka ji ba? Manzon Allah saboda ka gane ka kwadaitu da matar aljanna malam, duk matar duniya duk kwalliyar da za ta yi ta samu 2 to 3 hours za a kwalliyan ka saba da shi ko? Banda matan aljanna. Matar aljanna hannunta kawai by dice, faratunta ne za su leko duniya zuwa nan, ba yatsun duka huɗu ba, daga faratu zuwa nan.
Ta leƙo da shi duniya, duk namijin da ya garaje ya leƙa ya kalla, to a bakin ransa. Wallahi daɗi ne zai kashe kan ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma nan duniya kana fama da wata matar kama na ba akan hanyar Allah ta ɗora ka ba, amma kana ta mutuwa a kanta, a kanta ka yi faɗa da ma kowa. Wataƙila aka kai ta wani gari aka ƙulla mata igiya, za a iya samun kuɗin ita a wajen tashe ma, amma kai ka addabu da ita. Wallahi irin ta ko kai ta addu'a, wataƙila tana shiga boka ma a kanka wallahi, ko kuma tana baka kana ci a abinci. Ka sa ko su abubuwan da mata in suka yi suka baka a abinci ba za mu faɗa ba balle su ji ma su je su yi. Na rantse da Allah, kana daga ta kira ka, hajiya me za a yi, kana kakkarwa. Wallahi tallahi kai baka san kullum kana nan kana ta shan jinin haila ba. Akwai abin da suke hada da jinin haila, kai ka zata zoɓo ne, kana ta yarban zoɓo, a sai jinin haila ne a ciki baka sani ba. Wallahi tallahi mata ai shi yasa ga da yawansu sun fi yawa a wutar jahannama. Akwai wani haɗin maganin da ake fa, mace sai ta sa fan na kwana 7 ta wanke shi ta maka kunun aya da shi ka sha kawai shi kenan. Kai shi yasa kafurci bai yi ba malam, na rantse da Allah. Abdulaziz, ka ji irin aikin su ko? To haka suke mata, wallahi tallahi haka suke. Amma Allah ya shirye su, Allah ya yafe musu, don mata abun so ne. Annabi da kansa aka tambaye shi me yafi so a duniya, ya ce mata. Don haka kaga duk wani ustazu ya ce ba ruwansa da mata, to gaskiya hankalinsa ma ƙawata min son mata. Eh, an gane ko? Yawa. Don haka in kai baka so, to mu kan muna so. Eh, wallahi tallahi sunna annabi ne. Ok, shi ne balle. Allah ya samu dace. To muna yi wa mata addu'an Allah ya shirye su zai wannan abubuwa ɗin. Eh, amma dai gaskiya mata wallahi abun so ne, kuma mata nutsuwa ne har ga Allah a duniya. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace. To don haka duk wanda ya nisanci irin waɗannan abubuwa ɗin zai samu karamci na shiga aljannar firdausi. Akwai matan da bai kamata ka tsaya kana ɓata lokaci a kansu ba. In gaya muku gaskiya, akwai macen da ma fa za ka zo kana hira ma fa duk abubuwan a cuci gara ne. Kafanta na karko kelek ne, sai ka zo ka a daren farko sai ka zata lauje ne ta shigo da shi, a sai kafafuwanta ne. To kaga daga nan ma tukunna za a fara haƙuri, ko ba haka ba ne? Ta ɗaga gashin hammata za ta yi mai kaka zata gashin kayi ne. Duk ba haƙuri za a yi wannan ba. In ta yi hamma ba za ka iya haɗe yawo a ɗakin ba. Wannan duk ba laluri ba. Ba irinsu ake mutuwa ba, ko addini ba irinsu ya ce ka mutu ba wallahi. Mun karanta a baya, akwai wanda addini ya ce ko nawa kake da shi, ko fan tokar sama ne ka auro su. Amma akwai matar da fa ko a naira 5,000 ta maka tsada. Na farko bata iya magana ba, ga jajayen idanuwa, ga katon goshi, ga ta guntuwa, ga shi bata da gashin kayi, ga shi tafiya bata iya ba kamar an kori agwagwa. Wannan 5,000 bata yi tsada ba? Ga ba tsafta. Wallahi ta yi tsada a 5,000. Amma Ƙur'ani ya ce maka idan ka zo ka samu kyakkyawa, malam kyakkyawa, ka ji fa, kyakkyawa mai addini, ga diri dirin Coca Cola, in tana tafiya kamar an sake ruwa a cikin lambu. Wallahi chocolate color, sexy eye. Aka ce ka dage ko nawa ne ka kashe ka auro ta, in ji addini. Wallahi ka auro ta, saboda da ka kalle ta za ka fanshe kuɗinka. Da ka kalle ta, baka ji ba Annabi ya ce nisa'ukum min ahlil janna, matan ku yan aljanna, idza nazarta ilaiha sardatka, in ka kalle ta ka ji nutsuwa. Akwai mata da fa in kalle ta dole ka hada da haƙuri, sai ka ƙara haka ka gani. Wallahi tallahi. To irin wannan ta tsaya tana ta maka iskanci, kana ɓata lokacin kakanka. Fala saddaqa wala salla walakin kazzaba wa tawalla. Ai bai yi ba. Ta raba ka da kowa? A'a, ba irin ta ba ne take raba ka da kowa ba wallahi. Ta gaban mota, ka sa akwai mace ta gaban mota, yawa wacar ka abut ake sata. Yawa in kun sauka ma akar maka Allah matar ka ne, a wallahi matar yayana ne, ai zan raka ta ku. Matar ka ce ma baka so ka ce matar ka ce.
Sai dai matar yayanka. To Allah ba mu ikon gyarawa. Ayi haƙuri, za mu takaita a nan saboda lokaci. Inda muka yi kuskure Allah ya fe mana, inda muka yi daidai Allah ya mu cikin ladan. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.